بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke cikin wannan watan mai albarka, muna nasihohi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan matsaloli masu yawa, wanda a jiya muka fara tunatar da 'yan uwa musulmi game da wani al'amari mai wahala ƙwarin gaske, al'amarin da ba kowa ke iya yin shi ba sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da rahama a cikin rayuwarsa, wato shine haƙuri. Haƙuri a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka, taken karatunmu a yau shine: me yasa zaka damu kai da ke da Allah? Me yasa zaka damu kai ke da Allah? Me yasa zaka damu kai da ke da Allah? Me yasa zaki damu ke da ke da Allah? Kasancewar ɗan adam, babu ko shakka, yana rayuwa a cikin duniya, dole zai fuskanci ƙalubale kala-kala a cikin rayuwar shi. Zai samu damuwoyi, zai samu baƙin ciki, zai samu takura a cikin rayuwar shi. So babu abun da ke zama magani gare shi ga wannan damuwar tashi da wannan baƙin cikin da ke damun shi in bancin haƙuri. Mai haƙuri mawadaci ne, babu ko shakka. Muke cewa: i'lamu ibadallah, ku sani ya ku bayan Allah, al-insan la ya'ishi fi dunya bighairi hammin wala ghammin wala hazn. Dan adam baya rayuwa a cikin duniya. Wannan dan adam musulmi ne ko kafiri, babu yadda za a yi yayi rayuwa a cikin wannan duniyar ba tare da damuwa ba ko takaici ko bakin ciki. Lallai idan ka zo a cikin duniya, dole za ka ga abin da baya faranta maka rai, dole za ka shiga a cikin damuwa, dole za ka shiga a cikin wani hali mawuyaci wanda zai sa rayuwarka a cikin wani hali matsananci, wanda a wannan wurin ne idan babu aƙida ingantacciya, babu tauhidi, yakan kai da mutum ya rasa imanin shi baki ɗaya. Allah ya kare mu. Dole idan kana cikin duniya za ka haɗu da ƙalubale na takaici, ƙalubale na damuwa, ƙalubale na baƙin ciki, ka'inun man kana, kowane ne kai a cikin duniya. Kana da dukiya ne ko baka da dukiya, kana da ilimi ne ko baka da ilimi, dole za ka samu wannan a cikin rayuwarka, babu ko shakka. Dole za ka samu wannan a cikin rayuwarka, babu ko shakka. لأن الله قد أقسم على أنه سيبتلى كل من خلق في الدنيا.
Babu ko shakka Allah ya yi rantsuwa da cewa sai ya jarabci duk wanda ya halitta a cikin wannan duniyar. Duk wanda ke rayuwa a cikin duniya ya shirya mafuskantar ƙalubale da jarabawoyi da bala'uka da musibobi a cikin rayuwar shi. Babu ko shakka. Bi fitanin wa masa'ibin wa balaya wa mihan, kullu dhalika yakun bi hikmatin minhu subhanahu wa ta'ala. Allah zai jarabci mutane da damuwoyi da fitintunu da musibai da bala'uka kala-kala da jarabawoyi kala-kala a cikin rayuwa. Dukkanin wannan Allah yana yin su ne saboda wata hikima daga wurin shi maɗaukakin sarki. Rubbama takhafa ala kathirin minan nas. Wannan hikimar da Allah ya sa yake jarabtar ka, yake jarabtar ki, tana iya ɓoyuwa gare ka, babu ko shakka. Tana ɓoyuwa akan da yawa cikin mutane. Ba kowa ya san hikimar da ke cikin jarabawar da Allah ke yi ga bayin shi ba. Illa al'arifin billahi subhanahu wa ta'ala wa rasulih. Sai waɗanda suka san Allah, suka san manzon Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah wanda tsarki ya tabbatar masa maɗaukakin sarki, yabtali abda, yana jarabtar bawa, bi maradin, da rashin lafiya. Babu ko shakka mutum na a cikin duniya, bai yiwuwa a ce ka rayu a cikin duniya ba tare da wata jarabawa ba, ba tare da wata damuwa ba, babu ko shakka. Ba tare da wata jarabawa ba, sa'an nan ba tare da wata damuwa ba, dole za ka zauna a cikin duniya sai ka samu wannan, babu ko shakka. Allah zai jarabce ka, zai maka fitintunu kala-kala a cikin rayuwarka, jarabawoyi kala-kala, babu ko shakka. Allah yakan jarabci bayin shi da rashin lafiyoyi kala-kala. Wani Allah zai jarabce shi da rashin lafiya, a yi shekara da shekaru yana fama da wannan rashin lafiyar. A shiga uwa duniya, saman iska ne, akan ruwa ne, akan tudu ne, ƙasashe kala-kala, wurin likita, duk wani ƙwararre zai zo ya bincika, ya auna, ya menene da sauransu. Duk ƙarshe ba a samun lafiya. Wannan jarabawa ce daga wurin Allah. Domin babu wanda isa ya jarabci wani mutum da rashin lafiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya isa ya jarabci wani mutum ɗan adam da talauci da damuwa sai da Allah Maɗaukakin sarki. Wato wannan yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah da kuma izininsa, babu ko shakka. So amma idan aka ce mutum ne wannan, mutane ne za su zo su sa shi a gaba, sai sun halakar da shi, sai sun menene gare shi, duk wannan ba zai faru ba sai fa abin da Allah ƙaddarta. Saboda yana cewa a cikin littafinsa, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Ya kai Annabi Muhammad, ka gaya musu cewa babu abin da zai iya samun mu na musiba, na jarabawa, na fitina, na bala'i, sai fa abin da Allah ya rubuta gare mu. Huwa maulana, shine majibincin al'amuranmu. Haka ma da Allah yake cewa, "Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Idan Allah ya jarabce ka da cuta, wannan ya kaddarta maka cuta, so babu wanda ke iya yaye maka wannan cutar, ba wanda ke iya yaye miki wannan damuwar sai fa Allah Maɗaukakin sarki. Duk ɗan adam ya taru a cikin duniya, ba mai iyawa sai Rabbul Izzati wal Jabarut, shi kaɗai ke da iko akan wannan. So Allah yakan jarabci bayin shi yadda yake buƙata. So idan har ka samu damuwa, ina za ka kai damuwarka? Zuwa ga Allah. Domin shi yake cewa a cikin littafinsa mai tsarki, "Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah afala tatafakkarun." Yake cewa wa ke karɓa buƙata ta wanda ke a cikin damuwa? Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne ke karɓa ma wanda ke a cikin damuwa idan ya kiraye shi? Idan ka roki Allah kana cikin damuwa, idan kika roki Allah kina cikin damuwa ta takaici ne da bakin ciki ne, ke ce ke baki da lafiya, ki roki Allah, Allah zai warkar da ke. Kai ne ke baka da lafiya, ka roki Allah, Allah zai warkar da kai. Iyalinka ne Allah jarabce ka da matsalar su ba sa ji, matarka ce ke da tsaurin kai, kasuwancinka ne ya lalace, dukkanin wannan ka roki Allah, Allah zai yaye maka, tare da samun haƙuri a cikin wannan halin naka. Ka tuno da cewa tabbas fa Allah yana tare da kai, ya san halin da ke faruwa da kai. In fact ma shi ya ƙaddarta wannan abun ya faru gare ka. So idan muka koma zuwa ga Allah, muna kai buƙatocinmu Da damuwoyinmu zuwa ga Allah, so babu ko shakka mun kai su zuwa ga wanda ke warkar da damuwa, mun kai su zuwa ga wanda ke yaye damuwa, babu ko shakka. Allah ka yaye muna damuwoyinmu gabaki ɗaya. Babu ko shakka Allah ya yi rantsuwa da cewa tabbas sai ya jarabta duk wanda ya zo a cikin duniya, inda yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku, wallahi sai mun fitine ku, wallahi sai mun samu ku fitina da musiba a cikin rayuwarku ta tsoro da yunwa da tasgaro na dukiya da samun raguwa ta rayuka, kashe-kashe, wannan duk sai an same su. Haka ma amfanin gona shi ma gabaki ɗaya zai taɓu. Don a yi bishara ga masu haƙuri, don a yi bishara ga suwaye? Masu haƙuri. So idan Allah ya jarabce ka, ya jarabce ki, sai ki haƙuri a cikin rayuwarki, sai ka haƙuri a cikin rayuwarka. Wannan haƙuri shine kaɗai magani ka a cikin wannan damuwar da ke damunka, shine kaɗai magani gare ki a cikin wannan damuwar da ke damunki. So amma babu abun da zai yaye maka, babu abun da zai yaye miki wannan damuwar sai fa wannan haƙurin, babu ko shakka, wanda kaɗan ne daga cikin mutane kaɗai ke haƙuri da abun da Allah ya jarabce su da su. Su kaɗai ke samun wannan, babu ko shakka. Bisa ga wannan, kama ibtala nabiyahu wa habibahu Ayyub al-abd al-awwab, al-abdihi al-awwab, kamar yadda Allah ya jarabci annabin shi, masoyin shi, Annabi Ayyuba, bawan shi mai komawa zuwa gare shi. Faqad ibtala Allahu Ayyuba, tabbas Allah ya jarabci Annabi Ayyuba bi maradin, da rashin lafiya, wa faqarin, da talauci, wa masa'ib kathira, da masibobi masu yawa, tare da cewa shi tabbas Annabi Ayyub bawa ne daga cikin bayan Allah. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab, inji Allah. Mun same shi bawa ne mai haƙuri, bawa ne mai haƙuri, ma dalla da shi. Ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawan Annabi Ayyuba, innahu awwab, lallai shi mai komawa ne zuwa ga Allah. Duk damuwoyin shi da matsalolin shi baki dai idan suka same shi, zai tuno da cewa fa yana da Ubangiji da ke yayi damuwa, sai ya kai mishi damuwar shi da kai mishi abin da ke damun shi, sai kuma Allah ya yi mishi shi baki ɗaya. Walakinahu sabir, sai dai shi Annabi Ayyub ya yi haƙuri a lokacin da Allah ya jarabce shi. Da me da tarihi ke nunawa, Annabi Ayyub mutumin ne mai dukiya, mai hali ƙwarin gaske, mai iyali da yawa, inda yake ciyar da bayan Allah a gidan shi, yana taimako dare da rana. Rana ɗaya Allah ya jarabce shi min haythu la ya'lam, ta inda bai yi tamani ba. Damar haka sunnar Allah take, kana zaune a cikin aminci kawai sai Allah ya kawo maka rashin lafiya, baka sani ba, baghtatan ko lokaci ɗaya sai ta zo maka, sa'annan baka da wani magani in baccin haƙuri da koma zuwa ga Allah. Idan ka yi haƙuri ko koma zuwa ga Allah, babu ku shakka zaka tsira a cikin rayuwarka. Kuna zama a cikin aminci a gida, cikin zaman lafiya, ana farin ciki, rana ɗaya sai Allah ya jarabci ɗaya daga cikinku wanda shine fuskar wannan gidan gabaki ɗaya da rashin lafiya ko da mutuwa. Al'amuran gidan gabaki ɗaya sai su tarwatse gabaki ɗayansu. So ba ku da magani sai menene? Haƙuri da kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Idan an yi haƙuri, aka ɗauki cewa tabbas Allah ya jarabci mutum da wannan, ya yi haƙuri a lokacin da wannan bala'in ya sauka gare shi, a lokacin da wannan musibar ta sauka gare shi, babu ko shakka Allah zai yaye mishi wannan damuwar, babu ko shakka Allah zai yaye mishi wannan bakin cikin. Wallahi al'azim, idan dai an kuma zuwa ga Allah. A lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ayyub, dukiyar shi ta ƙare ga baki ɗayanta, ‘ya'yan shi suka yi ta mutuwa, dabbobin shi suka yi ta mutuwa, ya samu rashin lafiya wannan da kai da ma ‘yan uwan shi baki ɗaya suka tsere suka bar shi. Mutane baki ɗaya suka ƙyale Annabi Ayyub, tare da cewa annabin Allah ne. Babu wanda Allah fi so a wannan zamanin fiye da Annabi Ayyub, saboda annabin shi ne, masoyin shi ne kuma. Amma Allah ya bashi cikin wannan jarbawar. Komai bautar ka ga Allah, so Allah yakan jarabce ka. Dama hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa waɗanda Allah ashaddu bala'an Waɗanda Allah fi tsananin jaraba da bala'i, al'anbiya'u, annabawa, thumma al'amsal fal amsal, sa'annan masu kama da su, sa'annan kwatankwacin, sa'annan kwatankwacin su, in ji waye? In ji wato Annabi Muhammad sallallahu a cikin wancan hadisin da ya inganta, yana cikin Sunan Ibn Majah, yana cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah, yana cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, Allah ya ji kanshi mashi rahama. So wannan kenan. Amma Annabi Ayyub sai ya haƙuri, li'annahu Arafa anna Allah mabtalahu li'adam hubbihi iyyahu, domin shi ya fa san da cewa fa ba Allah ya jarabce shi ba ne dan bai son shi, ba Allah yana jarabce bayi ba ne dan baya son su, la, sai dai dan wata hikima da ta ɓoyo akan su waɗannan bayan ba su san da ita ba. Amma babu ko shakka Allah yakan jarabci bawa tare da cewa ya san abin da ke damun wannan bawar, amma kuma Allah ya jarabce shi da wannan halin cikin rayuwar shi, babu ko shakka. Falamma alima anna Allah ibtalahu, lokacin da Annabi Ayyub ya san da cewa fa tabbas Allah ne ya azo mishi wannan jarabawar, ya san duk mutanen duniya ga baki ɗaya su taru babu wanda ke da iko gare shi, saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa yana yi ɗaya daga cikin sabban shi, habarul umma wa imamil a'imma, Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da Annabi Muhammad ke mishi wasiya, yana mishi nasiya, yake ce mishi: "Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka." Ka sani da al'umma dukkaninsu za su taru da cewa sai sun cutar da kai, a ce a yi tsafi a halakar da kai, a ce a je a kashe ka, a je a ce a maka mai cikin rayuwa, so ka san da cewa ba su iya maka komai sai fa abin da Allah kaddarta gare ka, sai abin da Allah ya rubuta shi a kanka. So Annabi Ayyub akwai tauhidi, annabawan Allah ne daman tauhidi to addinin annabawa ne ga baki ɗaya. Da ya san da cewa tabbas Allah ya jarabce shi akan wannan bala'in, ala bala'ihi fakashafa Allahu anhu ghammahu, sai Allah ya yaye mishi wannan damuwar tashi ta hanyar mai haƙuri. Da ya haƙuri, mai ya faru ƙarshe? Allah ya yi mishi wannan gabaki ɗaya. Wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan min indina, in ji Allah. Muka bashi iyalan shi da dukiyar duk, Allah ya sake maimaita mishi ta gabaki ɗaya. Lokacin da wannan musibar ta sami Annabi Ayyub, kowa ya watse mishi gabaki ɗaya, babu wanda a tare da shi sai matar shi. Ita ka ce ke tare da shi, ta je ta nemi mishi abincin ci, ta kula da harkar lafiyar shi, ta kula da mai cikin rayuwa. Ta ce mai haƙuri, babu ko shakka. Haka ake buƙata cikin rayuwa. Mijinki idan Allah jarabce shi da jarabawa, da kuna da hali, ƙarshe kuma Allah jarabce shi da talauci, ku yi haƙuri ku zauna cikin wannan halin, za a je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan babu yadda za a ce tsanani wannan karan kan shi ya dawama a cikin rayuwar mutum, la, wannan bai yiwa, saboda Allah ya ce: "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." A duk inda aka samu wani tsanani, to a jira sauƙi zai zo, babu ku shakka. Haka ma Annabi Muhammad yake cewa: "Wa innal faraja ma'al karɓi." Tabbas buɗi yana tare da damuwa, yana tare da baƙin ciki. Kafin ka samu Allah ya yi maka baƙin cikin ka da damuwarka da talauci, dole sai ka haƙuri. Innan nasra ma'a sabr, lallai cin nasara yana tare da haƙuri, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin ya inganta, yana cikin Aljami'ul Kabir na al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Haka ma ya zo a cikin wato Jami'ul Ulum al-Hikam, sharhi na al-Arba'in an-Nawawiyya na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Wannan kenan. Annabi Ayyub ya yi haƙuri da wannan. Me yasa? Saboda ya san yana da Allah. So idan kana tare da Allah, mai zai sa ka dinga damuwa cikin rayuwarka? Mai zai sa duniya ta ɗauke maka hankali? Allah ka shigar da mu. Sai Allah ya yi mishi wannan damuwar. Wa qad ibtala Allahu rasulahu Yunus, haka ma Allah ya jarabci manzonsa Annabi Yunusa, lamma ghadiba an da'watin nas ila alhaqi, a lokacin da ya fushi game da kiran mutane zuwa gaskiya. Annabi Yunus yana cikin annaban Allah kuma manzon Allah. Allah ya aike shi ga mutanensa da ya je kira su zuwa ga kalmar gaskiya, kalma ta la ilaha illallah, a kaɗaita Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, a daina shirka, a daina aikata duk abin da bai dace ba. Ƙarshe me ya faru? Sai shi Annabi Yunusa ya yi fushi saboda ya kira su shekaru masu yawa, sun kasa amsa mashi gabaki ɗaya.
Ya yi fushi ya tafi shi. Bisa ga wannan, ga al'amarin da'awa, al'amarin kira zuwa ga addinin Allah, ba a buƙatar fushi. Ana buƙatar duk wanda ke wannan muzuhun aiki ya kasance mai haƙuri ne a cikin rayuwar shi, domin dole sai da haƙuri, musamman irin ma wannan zamanin da al'ummar da ke cikin wannan zamanin tunaninsu ya riga da ya gurbata. Himmarsu ba addini ba ne, himmarsu kaɗai duniya ce. Duk wanda baya ba su to ba nasu ba ne, duk wanda baya taimaka musu to ba nasu ba ne, ko da ko kana kiran su ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. To dole sai ayi haƙuri. Idan ayi haƙuri aka koyar da mutane addinin Musulunci a hankali a hankali, ana ta haƙuri cikin rayuwa, babu ku shakka za a cimma buɗi wata rana. Wannan idan ka dibi kissar Annabi Muhammad zaka cimma wannan. So Annabi Yunus yayi fushi, ya tafi shi basu, ya daina kiran su ga addinin Allah. Akan wannan sai kasance faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai ya je wurin gulbi. Da ya je wurin gulbi kuma sai Allah ya turo wani bawa daga cikin bayan shi, wani kifi ya haɗe Annabi Yunusa. Ya kasance wannan jarabawa ce, musiba ce, bala'i ne ga Annabi Yunusa. Amma me ya faru? Falamma altaqamahu al-hut, a lokacin da wannan kifin ya haɗiye shi, alima anna Allah huwa alladhi fa'ala hadha lah, sai ya san da cewa babu wanda ya aikata mashi wannan sai Allah, babu wanda ya aikata mashi wannan sai Allah maɗaukakin sarki. Kifi ya zo ya haɗiye shi, babu wanda ya isa ya je ya canja wannan halin, ya fidda shi a cikin cikin wannan kifin, babu ko shakka sai Allah. Domin ba ma wanda ya san da cewa cikin irin wannan kifin ma akwai ma mutum a cikin shi. Ana iya samun ɗan adam yana rayuwa a cikin wannan cikin na kifi, wanda a malamai suke abin nan siffanta irin wannan kifi da cewa blue whale ne. Blue whale yana cikin kifan da ke da girma ƙwarin gaske, babu ko shakka. So da Allah madaukakin sarki ya jarrace shi da wannan jarabawar ta kifi ya haɗiye shi, ƙarshe ya san da cewa babu ko shakka babu wanda ya jarrace shi da wannan jarabawar sai Allah madaukakin sarki, kuma ba mai iya fidda shi daga cikin wannan jarabawar sai ubangijin shi Allah wanda ya jarrace shi daga wannan da wannan jarabawar a cikin rayuwarsa. Me ya faru a wannan halin? Alima anna Allah huwa alladhi fa'ala hadha lah, sabar. Da ya san da cewa Allah ne ya aikata mishi wannan, sai ya haƙuri. Fama katha fi batnihi, sai ya zauna lokuta masu yawa a cikin cikin wannan kifin, cikin cikin wannan kifin. Haka Allah ke ce da shi, yake shayar da shi, tare da cewa cikin cikin wannan kifin da malamai ke bayani, oceanographers, game da halin abin da shafar kifaye, musamman irin blue whale, yadda irin rayuwar shekaran kanta rayuwa ce mai haɗari ƙwarar gaske. Ba lalle a iya samun ɗan adam ya iya rayuwa a cikin cikin kifi ba. Amma tare da wannan kuma Allah ya raya shi cikin cikin kifin nan, saboda me? Ya nuna mishi cewa abin da aikata wannan kuskure ne ƙwarar gaske. Ba a fushi da harkar da'awa, haƙuri ake yi. Idan ma har baka shirya haƙuri ba, kada ka fara, domin dole sai ka haƙuri cikin rayuwarka. Ya zauna lokaci mai yawa a cikin cikin kifi cikin wannan jarabawar. Babu wanda ya san halin da yake cikin shi in bancin Allah wanda ya jarabce shi da wannan halin. Da ya san da cewa Allah ya jarabce shi da wannan, bai damu ba. Me yasa? Saboda ya san yana tare da Allah. Fa farajallahu hammahu wa ghammahu, sai Allah ya kurin yi mishi damuwar shi da bakin cikin shi. Li'annahu da Allah subhanahu wa ta'ala bi hadha du'a, domin ya roki Allah, ya kiraye Allah da wannan addu'ar. Sai Allah yake cewa walaula kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'thun. In bancin da Annabi Yunusa ya kasance a cikin masu tasbihi ga Allah, ya kasance a cikin masu tunowa da Allah. Bisa ga wannan, a duk inda ka shiga a cikin kowane hali, kun ma'allahi, kasance tare da Allah. Dama Allah ce fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ku kira, ku tuna ni in tuna ku, ku ambace ni ambace ku, sannan ku gode mini, kada ku butulce mini, in ji Allah. So sai dinga ta ambaton Allah, ka zama da'iman da'iman diman da'iman ma Allah subhanahu wa ta'ala. So idan ka shiga a cikin wani hali, babu ko shakka Allah zai kawo maka ɗauki, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Ka san Allah a lokacin jin daɗi, lokacin yalwa, shi kuma Allah zai san ka a lokacin da kake cikin damuwa, babu ko shakka. Yayi addu'a da wannan addu'ar yake cewa la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minal zalimin. La ilaha illa anta, ya kiraye Allah, ya fara yabon Allah, ya fara kiran Allah da kalmomin da Allah ke buƙata. Babu macancancin bauta da gaskiya sai kai. Wato ya san da cewa tabbas babu wanda ke iya kuɓutar da shi daga cikin wannan kifin, wannan bala'in, sai Allah maɗaukakin sarki.
Yake cewa subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Yayi tasbihi ga Allah, ya fara da kalmar tauhidi, yayi tasbihi ga Allah, ya ce kuma inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance cikin azzalimai. Ya itirafi da laifin da aikata, ya fito fili da fili, ya san yayi laifi, ya kasance wannan ibratun, abin lura ne gare shi da cewa idan Allah ya yi mishi wannan damuwar, ba zai sake fushi ga harkar da'awa ba. Ƙarshe kuma sai Allah ya fitar da shi cikin wannan bala'in. So idan kana cikin halin damuwa, ka bincika menene inganta ga Annabi Muhammad irin wannan addu'ar. Damuwa ce kake cikin ta, dinga wannan: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimina, tare da kudurta da tadabburin abun da ke cikin wannan addu'a karan kanta. Addu'a ce mai ƙarfi ƙwarin gaske. Haka ma na uku, wa qad ibtalallahu khalilahu wa nabiyahu Ibrahim. Allah tabbas ya jaraci maji daɗin shi, annabin shi, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam. Allah ya jarabce shi hina ma ulqiya fin nar, a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. A lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Wato Annabi Ibrahimu ya taso a cikin wani hali mawuyaci a cikin rayuwar shi, inda ya kai da annabi ne na Allah, istafahu Allah subhanahu wa ta'ala ala sa'ir khalqihi, Allah ya zaɓe shi akan sauran halittun shi baki ɗaya, alladhina ashu fi asrihi, waɗanda suka yi rayuwa a lokacin Annabi Ibrahimu. Allah ya zaɓe shi nabiyahu, annabin shi, khalilahu, kuma sannan maji daɗin shi. Bisa ga wannan ya tashi, hatta mahaifin nashi karan kan shi ba musulmi ba ne, domin gumaka yake bauta ma, gumaka yake bauta ma. Zaka ji wannan kissa cikin Alqur'ani ko? Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman ko aliha min dunillahi, ko ba haka ba? Yace zaka riki gumaka matsayin uwayen gije, wato abin bauta kuma bayan Allah madaukakin sarki. Ya shiga cikin wannan halin. Idan kana son ƙarin bayani cikin wannan ayoyin Alƙur'ani, Suratul Shu'ara ga ta nan ko, sa'an nan cikin Suratul Anbiya ga sunan, Suratul Maryam, ya abati ko, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan mustaqima. Ya abati ko kaza da kaza, ya abati, ya abati. Ƙarshe ke cewa qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wai kana kyamar wa'innan iyayen nawa ne, allolin nawa ne, ya kai Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya. Idan dai baka hannu ba, baka daina aibanta mini alloli ba, babu ko shakka zan fa jefe ka, zan tsine maka, babu ko shakka. Sa'an nan zaka kaurace mini shekaru masu yawa, ban sake ganin ka, ban son sake ganin ka gabaki ɗaya. Haka me ya faru ga Annabi Ibrahim? Sabar, ya yi haƙuri cikin rayuwar shi, ya yi haƙuri ga wannan bala'in. Ka tashi mahaifi kafiri ne, baya son Allah gabaki ɗaya, bal faɗa ma yake da Allah, amma haka ya haƙuri ko. Zaka cimma wannan kuma a cikin Suratul Anbiya, inda Allah ke ƙara ba mu bayani kan wannan matsalar ta Annabi Ibrahim karan kanshi, wato abin da ya samu gare su, inda ya kai da ya je ya halaka musu gumaka gabaki ɗaya, ko ba haka ba? Idan za a fita wurin bauta, shi ya ce mi qala inni saqim, ni maras lafiya nake, ban da lafiya. Haka yake dinga cewa bai da lafiya, haka yake dinga faɗi kaza da kaza me da sauransu fa. Wata ran lokacin sun je wurin bauta su mutanen shi, bayan sun dawo suka cimma gabaki ɗaya an riga da an kakkare musu alloli gabaki ɗaya, an sare su. Suka ce mi qalu man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan ga allolinmu? Wane ne ya zo ya sare mu na alloli? La ilaha illallah. Saboda me? Bata ce wannan karan gaske. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba wanda ke shigar da shi sai Allah madaukakin sarki. Da a ce su allolin suna yi amfana mu kansu wani alkhairi, me yasa ba su hana kansu ga wannan bala'in ba? Ko ba haka ba? Ƙarshe fa menene wannan abun ya zo ya faru gare su? Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimina. Sai aka ce mi qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi yana ta aibanta su, ana kiran shi da me? Ibrahim. Suka ce mi fa'atu bihi ala a'yunin nasi, ku je ku zo da shi gaban mutane don kowa ya gan shi. Aka zo da shi, aka ce mashi mi ya Ibrahim, a anta fa'alta hadha, kai ka aikata wannan? Sai ce mi la bal fa'alahu kabiruhum hadha, babban su wannan shi ya aikata wannan. Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su idan dai suna magana. In suna magana ku tambaye su. Ya aka shi wannan oga kwata kwata gabaki ɗaya ya bari aka yaba mashi gatari bisa ga abin nashi kada gabaki ɗaya? Saboda me? Bata ce wannan karan kanta. Allah ka shigar da mu. Sa babu addini da ke gaskiya in bancin musulunci. Duk wanda ba shi ba, bata ce mabayyaniya, babu ko shakka, manisanciya.
Haka Allah ya jarrace shi. Suka ce menene? Fa ajma'i, suka taru suka haɗa kai da cewa a jefa shi a cikin wuta ga baki ɗaya, a ƙone shi. Da aka zo bayan an taru, aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Da izza Allah da buwaye shi da ƙarfin shi da ikon shi na kun fayakun, ya ce mi? Qulna ya naru kuni barudan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta, domin wutar karankanta baiwar Allah ce, to dole ta saurari umarnin Allah. Muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki kasance sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Kuma menene? Ta bi umarnin Allah sama'an wa ta'atan, saboda me? Ita baiwar Allah ce. So Annabi Ibrahim ya haƙuri kan wannan, babu ku shakka. Sa'an nan jarabawa ta biyu da Allah ya mishi shine wannan da cewa mai amara Allah subhanahu wa ta'ala an yadhbaha ibna. Allah ya umurce shi da ya yanka ɗan shi Isma'il. Allah ya ce yanka ɗan shi, ko ba haka ba? Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Yace na gani kai dan ɗana, ya kai ɗana, na gani a cikin bacci na, na gani a cikin bacci na, wato an umarce ni da ce, wato na gani a cikin bacci na, inni azbahuka, ni na yanka ka, fanzur madha tara, me kake gani? Allah umarce ni. Qala ce mi? Ka yi umarni, ka bi umarni ko qala fa'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ka aikata abin da Allah umarce ka, insha Allahu zaka same ni a cikin masu haƙuri. Kaga me? Annabi Isma'il ya san babu abin da ke gare shi wannan sai mai sai haƙuri. Ka auna da a ce kai ne, da a ce ana wannan wahayin har yanzu, Allah umarci mahaifinka da cewa ranar laye yanka ka, la ilaha illallah, Allah ka sabirun ala hadha, zaka haƙuri kan wannan? Kaga baka da imani kenan, ko ba haka ba? Babu shi kenan. So amma fa me ya faru a wannan wuri? Yi haƙuri fa saboda umarnin Allah ne. Sai gani idan Allah umarci ka, ya haƙuri, aikata. Dan uwa musulmi, akwai alkhairi kwarin gaske, akwai hikima wadda kai baka hango ta ba. Ƙarshe aka dire shi, ko da aka dire shi wurin yanka shi, in me ya faru ƙarshe? Sai Allah ya canza, fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Muka kira shi cewa ya kai Ibrahim, tabbas ka gasgata wannan mafarkin. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Muka fanshi Annabi Isma'il, ko muka fanshi Annabi Isma'il bi dhibhin azim, da wani abun yanka mai girma, inji Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim, walakinahu ma fa'al? Sabar, ya haƙuri cikin shi. As-sabr ibadallah, haƙuri wannan shine maganin duk wata damuwarka. Annabawa da yawa, wa qad iftalallahu rasulahu Lutan. Allah ya jarabci manzon shi Annabi Lut, inda ya kai da mutanen shi baki ɗaya mafi munin zunubi suke aikata ma Allah, zunubin da ba a taɓa samun waɗanda suka yi shi ba sai su karan kansu, inda ya kai da ya atuna rijala shahawatan min dunin nisa, suna ƙoƙarin tarawa da maza karin kansu, namiji tara ɗan uwan shi namiji saɓanin mace, luwaɗi wannan karin kanshi a lokacin Annabi Lut. Gashi annabin Allah ne, wannan bala'in ƴaƴan shi sun shiga a cikin shi, ƴan uwan sun shiga a cikin shi, abin ban takaici, bakin ciki, hatta da matarsa ta shiga a cikin wannan bala'in. Ita ba tana yi ba ne karan kanta, la, sai dai mai ke faruwa a cikin wannan, ta zama matsayin menene? Jagora ce wurin aikata wannan bala'in. Lokacin da Allah ya tashi halakar da su, ya aika mala'iku gare su, ko aka je gabaki ɗaya. Da aka je ƙarshe mi? Faja'alna 'aliyaha safilaha, in ji Allah, wa amtarna alaihim hijaratan ko min sijil. Haka ne ya ce muka mai da saman su ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, that is upside down. Allah musu gabaki ɗaya, kuma Allah bai su mai da ruwan duwatsu gabaki ɗayan su. Amma tare da haka Annabi Lut ya haƙuri cikin rayuwar shi. Su annabawan Allah da yawa kai, wa qad talallahu rasulahu wa habibahu wa aminahu Muhammadan na Abdullah as-sadiq al-amin. Tabbas Allah ya zarci masoyin shi, wanda Allah bai taɓa son wani annabi ba cikin annabawa, wani manzo ba daga cikin manzanni fiye da son da yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya jarce shi, babu ko shakka. Walakinahu ma fa'al? Me ya aikata? As-sabr, haƙuri ya shi ma karin shi. Annabi Muhammad ya taso dan gata cikin kabila mafi ɗaukaka a cikin ƙabilan Qurayshawa ga baki ɗaya, ana shalilin shi ƙwarin gaske. Amma da yake lokacin da ya mallaki hankalin kan shi, wahayi ya fara saka gare shi, ya samu al'amura kala-kala a cikin rayuwar shi.
Ko ba haka ba? Amma mai faru? Annabi Muhammad ya je a Ta'if wurin isar da mai da'awa ta addinin Musulunci. Ƙarshe mi? Farajamuhu, suka jefe shi jifa wannan, fa'adamahu, suka fissa mashi da jini. Annabi Muhammad sai da ya kasa gane kan shiga baki ɗaya, yana cikin wani hali mawuyaci. Sai kawai mi? Fa idha huwa bi Jibril wa malakil jibal, sai gashi tare da mala'ika Jibril, ya gan shi tare da shi, haka ma da mala'ikan duwatsu. Ya ce mishi: "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, fa hadha malakul jibal, wannan mala'ikin duwatsu ne, Allah ya aiko shi zuwa gare ka, ka ba shi umarni ya ɗauki duwatsun da ke cikin garin Maka gabaki ɗaya ya game su a cikin Ta'ifa." Sai annabi ke cewa: "La, kada a aikata. Babu ko shakka ana fatar Allah ya fidda wasu mutanen alkhairi a cikinsu." Sai ke cewa: Laqad sadaqa alladhi salmaka ra'ufar rahima. Allah nan da ya ambace ka, kiraye ka, mai tausayi, mai haɗa fushi, babu ko shakka ya gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan shine manzon Allah, ya yi haƙuri kan wannan aibanta da ƙuri shaki mishi kala kala, ya yi haƙuri. Me yasa? Saboda ya san yana tare da wa? Allah. So kai da ke da Allah, me na damuwa cikin rayuwa? Me na damuwa? Wata rana Annabi Muhammad sallah yake yi, munafukai suka taru daga cikin Qurayshawa a wurin ɗakin Ka'aba, suka shirya da cewa wa zai je ɗauko mahaifata, wato abin nan, bolar kabila kaza da kaza, ya zo ya ɗora akan gadon bayan Annabi Muhammad na sallah. Aka samu wani idhin ba'atha ashqaha, ko wani shaƙi cikin su gabaki ɗaya, ya je ya ɗauko, ya zo ya ɗaura ta akan gadon bayan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad na sallah, suna ta dariya su wuncile da mai cikin sabon Annabi Muhammad yana tsaye, la yastati'u an yaf'ala shay'an, bai iya komai saboda mai shi bawa ne. Ya je fa asra'a ila Fatima mudghatun nabawiyya, ya gaggawa zuwa ga Fatima, wato yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matar Ali, Allah ya kara masa yadda ga baki ɗaya. Ya je gaya mata ga su can suwana suwana sun aikata ga mahaifinki. Ta zo tana gaggawa cikin fushi a wannan halin, ta cire wannan abun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana tasowa na wurin ɗakin Ka'aba, yayi addu'a mummuna: "Alaik, Allahumma alayka bi fulanin, Allahumma alayka bi fulanin wa fulanin wa fulanin. Allah ka isa mini ga wani, ga wani, ga suna ba maka su ya Allah." Ƙarshe kuma sai Allah aikata musu abun da ya ga dama shi Allah madaukakin sarki. Ƙarshe suka sha mamaki, sai da kai daga baki ɗayansu a yaƙin da aka zo na huɗu, dukkaninsu ga baki ɗaya ba wanda bai mutu ta kaskanci ba. Saboda me? An taɓa bawan Allah madaukakin sarki. Jarabawa kala kala, babu ko shakka. So dukkaninsu wannan annabawa sun haƙuri. Sai me yasa mu ba za mu haƙuri ba, mu jure cikin rayuwarmu? Duk damuwar da Allah ke sako muna, mu yi haƙuri, mu nace, mu jure. Ƴan uwa musulmi, mu tuno da cewa muna da Allah. Babu ko shakka duk wanda bai rasa Allah ba, bai rasa komai cikin rayuwar shi. Amma duk wanda ya rasa Allah, wallahi ya rasa komai, ko da komai gare shi a cikin duniya. Ya Allah ka shigar da mu, sai mu kasance cikin bayan Allah tare da Allah. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka ba mu ikon haƙuri. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.